Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan sarauta da aka yi ta mai girma Galadiman Kano, an yi ta a muhallinta, a inda ta dace. Dama ita sarautar Galadima ana yin ta ne ga babban ɗan sarki wanda yake daga mai martaba sarki a tsarin masarauta sai shi. Kuma alhamdulillahi, Wamban Kano Alhaji Abbas Sunusi, wanda ya zama sabon Galadiman Kano, ya dace da wannan matsayi, ya cancanta. Wanda ke daman ko a da ɗin ma daga Galadiman Kano marigayi Alhaji Tijjani Hashim sai shi a tsarin sarauta. Kuma alhamdulillah yanzu gashi shine ya gaji shi. Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, Allah Ubangiji ya kaɗa dukkanin fitina.
Naɗin sabon Galadiman Kano. Naɗin baya-bayan nan da aka yi a fadar Kano shine daga likkafar Wamban Kano Alhaji Abbas Sanusi zuwa Galadiman Kano. Wannan naɗi, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammad Sanusi na biyu shi ne wanda ya ɗaga likkafar Wamban Kano zuwa Galadiman Kano a ranar Juma'a 10 ga watan Oktoban shekara ta 2014 miladiya a fadarsa.
Kimtsa da kyau Ali. Kimtsa da kyau Ali. Hattara, hattara Ali. Hattara Ali. Kimtsa da kyau Ali. Gagare sab.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Babu wani abu da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mana mai girma Galadiman Kano, ya kawo wannan lokaci. Ya fara harkokin sarauta, an naɗa shi akan sarauta tun 1956, tun kafin mu zo duniya ma mu ma kanmu. Kuma a halin yanzu, kamar yadda mai martaba Sarkin Kano ya faɗa, babu wani daɗaɗɗen mai sarauta ta al'umma mai jagoranci wanda ya fi shi daɗewa a masarautar Kano yanzu in banda mai girma Sarkin Bai Hakimin Ɗanbatta. Saboda haka kuma wannan yawan rai, albarkar yawan rai da juriya da ƙoƙari da yarda da Allah da addu'o'i da fatan alheri su suka kawo shi wannan lokaci. Allah ya ba shi tsawon rai, yanzu har ya kawo kan babu wani wanda ya cancanta da wannan sarauta a masa majalisar mai martaba Sarkin Kano ta ga ya dace da shi ne mafi cancanta akan wannan babbar kujera ta Galadiman Kano bayan rasuwar Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mun gode wa Allah, alhamdulillah, kuma mun gode wa mai martaba Sarkin Kano da wannan sarauta da ya yi masa. Amma ina so jama'a su gane, ko kuma in ce su fahimta, wannan sarauta shi kansa Sarkin Kano shi ne mafi cancantar da ya gode wa Allah da ya kawo shi wannan lokaci har ya naɗa baffayansa a matsayin wannan babbar sarauta a mafi girma. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Shi marigayi Galadiman Kano shi ne ya ɗauke ni tare da 'ya'yansa, akwai Abbas Tijjani Hashim da Kasim Tijjani Hashim da Nafisa da Nana Ali Hashim, ya kai mu Cairo cikin 1979. Akwai wata makaranta a Alexandria, Victoria College. A nan na fara, na ci gaba da karatun primary. Bayan mun gama, shi dai ya kuma ɗauka ta tare da 'ya'yansa, ya mai da mu Jidda, Saudi Arabia, muka ci gaba da karatunmu. Alhamdulillahi. Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, ɗan Sarkin Kano Alhaji Sa Muhammadu Sanusi ne na ɗaya, jikan Sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, 'ya'yan Sarkin Kano Ibrahim Dabo, salsalarsa kenan.
Farko mahaifinsa Alhaji Sa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano shi ya fara naɗa shi sarautar sarkin dawakin tsakar gida, ya kai shi Ungwaggo District, gundumar Ungwaggo. Daga nan ya mai da shi, ya ciyar da shi gaba, ya mai da shi Kiru. Daga Kiru, bayan ya bar sarauta, Allah ya kawo Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, ɗan Sarkin Kano Abbas. Ya ciyar da shi gaba daga sarautar sarkin dawakin tsakar gida ya masa sarautar ɗan iya, kuma ɗan majalisa. Daga nan aka ɗauko shi bayan Allah ya yi wa Sarkin Kano Inuwa rasuwa, Allah ya kawo Sarkin Kano Ado. Shi ya ɗauko shi daga Kiru ya dawo da shi Waje, wanda a yanzu ake ce mata Fage Local Government. A lokacin ba ƙaramar hukuma ba ce, gunduma ce ta Waje. Daga nan marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ya ƙara ciyar da shi gaba, ya canza masa wajen aiki daga Waje ya mai da shi Nasarawa. Sai 1981 a gwamnatin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, shi ma Allah ya ji kansa, ta siyasa ta kuma canza masa waje, ta ɗauke shi daga Nasarawa suka mai da shi Kunci, ƙaramar hukumar Kunci. A wannan lokacin Kunci tana bin Bichi ne ma, ba ƙaramar hukuma ba ce, gunduma ce. Ya zauna watanni, daga baya suka kuma canza masa wurin aiki, aka kuma sake mai da shi Kiru zama na biyu. Kuma a wannan zama na biyun shi da kansa ina iya tunawa ya ce sai a wa marigayi shehin malamin nan Sharu Gambo na Yako, wanda shi ne mutumin farko sanda aka zo aka ɗauke shi daga Kiru aka mai da shi Waje, ya kuma ce masa za ka dawo mana. To al'amari na ilhama na kashafi na bayin Allah, gashi 1981 nan sai da ya kuma koma Kiru. Allah ya tabbatar da maganar a Sharu Gambo na Yako, ya koma. To nan ma a Kiru ya zauna kusan sama da shekara guda, har Allah ya kawo canjin gwamnati, aka kuma zaɓe a gwamnatin marigayi Sabo Bakin Zuwo suka kama mulki, aka kuma canza shi daga Kiru ya kuma dawowa Nasarawa. To daga Nasarawa yana zaune a Nasarawa, a Madaki Shehu Allah ya masa rasuwa, aka naɗa marigayi Madaki Bello. To a lokacin da aka naɗa shi sarautar nan, aka naɗa shi Madaki ga girma na shekaru, saboda haka yana neman mataimaki. Madaki Bello aka tambaye shi wa yake so ya dinga taimaka masa wajen aiki, shine ya fara zaɓar Galadima na yanzu, ya ce shi yake so ya dinga taimaka masa wajen aiki, kuma idan wani abu na wakilci ya kama, shi dai yake so ya dinga wakiltarsa a dukkan al'amuransa na ayyukansa a matsayinsa na babban ɗan majalisar mai martaba sarki. Haka tafiya ta ta tafiya, suna tafe da marigayi mai girma Madaki Bello, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, har Allah ya masa rasuwa. A wannan lokacin komai Allah ya nufi ne na Allah, kuma Allah shi yake shirya abubuwa ba mu ba. To wannan jawoshin da Madaki ya yi jikinsa, ya koyi aiki mutuƙa na matsayin babban ɗan majalisar sarki a hannun Madaki Bello, da ya saka masa aiki yake ta taimaka masa. To alhamdulillahi, mai marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ga dacewarsa, tunda ya riƙe aikin nan tsawon shekarun da Madaki Bello ya yi, shi yake gudanar masa da ayyukan nan, yake ta taya shi ayyukan nan. Allah ya sa ya tabbatar masa da babban ɗan majalisa. Suna tafe a wannan lokaci yana sarautar ɗan iya. To daga nan ne lokacin mulkin soja ne, Lokacin Air Marshal Hamza Abdullahi, wanda daga baya suka tabbatar masa da wannan, gwamnati ta yadda ta amince bayan majalisar masarauta ta tura da gwamnati tana neman amincewar gwamnati akan a yi masa babban ɗan majalisa, kuma zai riƙe ofishin senior councilor. Gwamnati ta yadda ta amince, mai martaba Sarkin Kano ya tabbatar da wannan tare da majalisa ta sa. To shine yana nan akan wannan matsayi har Allah ya kawo gurbin sarautar Wamban Kano. A wannan lokacin yana ɗan iya, marigayi Galadima Tijjani Hashim yana Turaki, ya ce ai sai ka nema ɗan iya a yi maka sarauta Wambai, wa ya dace yanzu a yi masa sarauta ta Wambai in ba kai ba? Sai ya ce masa a ai Turaki, ani ban taɓa neman sarauta a wajen kowa ba. Duk sanda ka ga an bani wani matsayi ko wani iri ne, Allah ne yake kaddara rabona ne a bani, amma ni ban taɓa tambayar wani sarauta ba. Kuma ga sarkin dukkan abin da ya min, ai gashi da ransa da lafiyarsa a wannan lokacin yake cewa ka tambaye shi in akwai wani abu da na taɓa tambayarsa, ko na ga wani mukami ko wani gurbi ya zo. Ce ai ni in yi min madalla, in kuma rabon wani ne Allah ya sanya alheri. Sai ce ai ni zan tambayan ma. Allah ya ji kan Galadiman Kano, shi ya tambayan masa a wajen Sarkin Kano Ado, ya yadda ya amince aka kai majalisa wannan magana aka zartar. Shi kuma wani ikon Allah, a majalisa da Sarkin Kano Ado ya zartar da wannan, ya yi wa Alhaji Abbas Sanusi a ɗan iya, ya tabbatar masa da Wambai. Sai ya ce to kai kuma Turaki Alhaji Tijjani Hashim, shikenan sai ka koma ɗan iya, kai ma mun ciyar da kai gaba. Shine a wannan lokacin da aka yi wannan sarautu. Kuma bayan haka ana ta yi, ana ta cuɗawa al'amura na rayuwa, ana ta faman aikace-aikace na taimakon al'umma, na ci gaban al'umma, wanda su tun kafin mu zo duniya sun ga canje-canje da dama da aikace-aikace da dama, sun yi aikace-aikace da mutane iri daban-daban. Kuma juyi na Ubangiji ba irin wanda ba su gani ba, saboda tsawon ran da Allah ya ba su suka gani. Allah kuma ya faɗo da gurbin Galadiman Kano bayan marigayi a Galadiman Kano Hamidu Bayero, Allah ya masa rasuwa. Daga baya aka zo Allah ya yi masa shi Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ya mai da shi Galadima, da kafarsa ta ci gaba daga ɗan iya zuwa Galadima. Saboda a wannan lokacin babu wani ma ai wani babban ɗan sarki da ya wuce shi a shekaru, ga bunƙasa, kwarjini da muhibba da kamala da Allah ya bashi, wanda duk masarauta babu wani juyi ko wani abu da za ta iya yi ba tare da marigayi Galadima Tijjani Hashim ba. Ya ba da gudunmawa matuƙa da gaske a cikin wannan tafiya. Sarauta ta bunƙasa lokacin da yake raye, an samu ci gaba iri daban-daban, kamar yadda shi kansa wannan sabon mai girma sabon Galadima yake magana a hira da aka yi ta ta'aziyar shi marigayi Tijjani Hashim, yake faɗa yake cewa shi mutumin mutane ne, ya saba da sha'anin siyasa tun lokacin Premier Sardauna yake tare da su, saboda haka gogagge ne wajen zamantakewa ta rayuwa, ya kuma san siyasar rayuwa iri, kuma ya bauta wa mutane da arzikinsa da Allah ya bashi, da lafiyarsa, da basirarsa, da iliminsa, mutane an amfana. Kuma mutum ne mai zumunci, ya yi zumunci da gasken gaske, wanda a lokacin da yake raye har kawo yanzu, a iyakar sani na da kuma yadda nake jin tarihi na baya, babu mai zumunci irinsa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Su namu ragowar iyayenmu da Suke raye suna nan da yawa. Muna musu fatan addu'a ta fatan alheri. Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su jinkiri mai amfani. Shi kuma mai girma Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, shi ma Allah ya riƙa masa, Allah ya taya shi riƙo, ya masa jan gora, ya ba shi lafiya, a ci gaba da bautawa al'umma, a ci gaba da ɗaukaka kilmar Allah, ana bautawa addinin Musulunci don ya bunƙasa ya ci gaba.
Kamar wajen haka riƙon addini da mu'amala da jama'a, ai alhamdulillah ya abin nan. Akwai tausaya wa talakawa, akwai riƙon addini kuma sosai, akwai zumunci. Haka dai mu'amala alhamdulillah komai ya abin. Gaskiya abin da na sani, mutum ne wanda baya son idan kamar jama'a sun zo wajensa to ai musu wulakanci, wannan yana ɓata masa rai. Don ko a cikin ahalinsa ne wani yawa bare haka wulakanci, to yana fito da ɓacin ransa.
Farin ciki na ai abin nan da Bahaushe yakan ce alamar ƙarfi a me ya ce, alamar ƙarfi a menene ne? Tana daga mai ƙiba. Ai daga ganin fuska ta, ai ba sai na faranta maka na farin ciki na ba, ai farin ciki na ai ba zai bayyana a ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Maybe mun ɗau awa 12 muna ina faɗa iya farin ciki na. Sai dai mu yi Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma alhamdulillah muna wa sarki godiya, kuma da dukkan 'yan uwa namu da abokan arziki. Alhamdulillahi, duk da dai mun gaya mutane a ɗan ƙurancin lokaci, amma alhamdulillah jama'a sun halarci waje. Babu abin da za mu ci musu sai dai godiya. Allah saka musu da alheri. Kuma duk wanda muka gani muna ganin cikin farin ciki da murna da nashuwa. Alhamdulillah, kuma an yi lafiya, an gama lafiya. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya taimake shi, Galadiman Kano, Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alheri. Mu kuma da muke tare da shi 'ya'yansa, Allah ka ba mu da shi lafiya. Dukkan bukatu namu mu ma da 'yan uwanmu Allah ka biya mana, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma muna cike da ainihin mutuwar kakanmu mai girma Galadiman Kano. Tabbas sai dai mu ce Allah ji kan Galadima, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun rasa ginshiki matuƙa a cikin family. Allah ji kan Galadima, Allah gafarta masa. Shi kuma sabon Galadima, Allah ya ba shi riƙon wannan abu, Allah taya shi riƙo.
Sarautar Galadima ita ce sarauta mafi girma a sarautar 'ya'yan Fulani, kuma sarauta ta uku mafi girma a tsarin sarautar Kano. An haifi Alhaji Abbas Sanusi a garin Bichi a shekara ta 1936 miladiya. Ya fara aiki ne da NA, ya yi ɗan majalisa, sannan ya fara da sarautar sarkin dawakin tsakar gida.
Farin ciki na duk bai wuce na godiya ga Allah ba. Wannan wani abu ne wanda yake daga Allah. Saboda haka babban nuna farin ciki na rayuwa shine na godiya ga Ubangiji Madaukakin Sarki. Alhamdulillahi, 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 na gode wa Allah. Kuma ita godiya ai aba ce mai muhimmanci, tunda Ubangiji Subhanahu wata'ala ma ya ce yana son godiya, har ya ce da mu ma wanda duk yawa wata baiwa ya gode masa, shi ku ƙara masa ma zai yi. Don haka na matuƙar farin ciki da godiya ga dukkan jama'a da suka zo suka taya ni murna ko suka aiko min da baki suna taya ni murna. Kuma ina ƙara gode musu da yanda suka karɓi wannan alhairi da ɗaukaka da Allah ya ƙara mun, wanda na ji daɗi yanda jama'a su ma suka yi amsa wannan abu kuma suka yi na'am da shi su ma. Wannan shine ƙarin godiyar mu a gun Allah. Saboda haka daga ni har duk jama'ar da suke so na suke ƙaunata, na ƙara roƙonsu mu ci gaba da godiya wajen Allah, kuma mu gode tsakaninmu da junanmu. Na gode ƙwarai.
Da wanda ya zo da wanda bai zo ba da wanda ya nuna farin cikinsa, mun gode, abu ne mai daɗi ƙwarai, kuma muna fatan Allah ya karɓi wannan godiya tamu. Madalla. Babbar shawarar da zan baiwa duk wani sababbi wanda suka shigo wannan masarauta da waɗanda ake da niyyar shigo da su shine in jawo hankalinsu gaba ɗaya da cewar dukkaninmu mu haɗu mu ƙara jin tsoron Allah a zahirinmu da baɗininmu, a maganganunmu da ayyukanmu. Komai za mu faɗa, mu faɗi gaskiya, kuma mu kyautata tsakaninmu da junanmu, mu gode wa Allah. A babbar magana gaba ɗaya, kowa ya san halin da muke ciki yau a ƙasar nan tamu, ba ma ƙasarmu Najeriya kaɗai ba, a duniyar ma gaba ɗaya. Ai babu wani abu da ya wuce mu yi ƙoƙarin da farko kyautata tsakaninmu da Allah, mu dukkan umarninsa. Haka kuma na biyu shine mai ƙoƙarin bin umarni da dokokin duk da ƙasarmu ta yi mana. Na uku shine mu yi ƙoƙarin mu zauna da junanmu lafiya, mu so junanmu, mu kyautata wa junanmu, musamman juna irin na maƙotaka. Kan an zancen maƙoci ba ana nufin maƙoci na gida kawai ba, a'a, maƙoci na kowane irin abu, ko da maƙocin mutum ne na rumfar kasuwa, ko da maƙocin mutum ne na wajen aiki, ya zauna da shi da gaskiya tsakaninsa da Allah, kuma ya taimaka masa. Kuma babu wani abin da ya wuce, kamar yadda na faɗa, irin mu dai dage mu ji tsoron Allah zahirinmu da baɗininmu, a maganganunmu da ayyukanmu. Dukkan abin da za mu yi, mu kyautata tsakaninmu da junanmu don mu ma mu samu rahama Allah. Kuma mu ƙoƙarin kyautata tarbiyyar ‘ya'yanmu da abin da muka mallaka. Kowane mutum ya fahimci gobe kiyama fa Allah zai tambaye mu, mai kuka yi wa bayina da na saka su a hannunku na wajen tarbiyyarsu? Don haka kowannenmu ya shirya amsar da za mu iya baiwa Allah gobe kiyama na abin da muka yi wa ‘ya'yanmu na kyakkyawar tarbiyya, domin Allah zai tambaye mu. Su kuma waɗanda muka yi wa tarbiyyar su sani mun fidda haƙƙi da Ubangiji ya ɗora mana. To su kuma Ubangiji fa zai tambaye su gobe kiyama fa na abubuwan da aka yi musu tarbiyya a kai, tun daga tsoron Allah har zuwa yadda za su zauna tsakaninsu da 'yan uwansu mutane. Abin duk su sani suka saba abin da Allah ya ce, to gobe kiyama su ma za su gamu da Allah. Kuma kafin a je can wajen gobe kiyama din ma, to fa tun daga nan duniya mutum zai fara ganin rashin alhairin ƙin bin nasiha da iyaye da shugabanni suka yi wa mutum. Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu ɗauki kyawawan nasihohi da mahaifanmu da shugabanninmu suke mana don mu zauna lafiya a tsakanin junanmu, kuma mu zama mutanen kirki, kuma su matasa su zama su ne manya na gobe, su zama mutanen kirki, yanda zai zama ƙasanmu ta ƙara haɓaka, kuma mun tafi a kan dukkan addu'a tsakaninmu da Allah. Don haka da wa'annan kalmomi ne nake rufewa akan Allah ya taimaki Najeriya, ya taimaki Kano, ya taimaki wannan sarauta tamu.
Amin. Amin.
Allah ya taimaki musulmi da addinin musulunci inda duk suke a duniya, ya tsare mutuncinmu da lafiyarmu da dukiyarmu.
Amin. Amin. Amin.
Kuma mu a shirye muke Mu taimakawa jama'a kan wannan abubuwa da Allah ya ɗora mana na yadda za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah.
Kimtsa da kyau. Kimtsa da kyau a takawa sannu. Cirawa sannu lafiya a takawa sannu. Ɗaukawa sannu lafiya. Takawa sannu. Ɗaukawa. Kimtsa da kyau a hattara. Hattara a hattara a kimtsa da kyau a gangare sabka. Gangare sabka. Kimtsa da kyau a yara kimtsa da kyau. Yara kimtsa da kyau. Kimtsa da kyau a yara kimtsa muna lafiya. Kimtsa da kyau. Takawa sannu.